Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar wasu 'yan kishin Kano sun rubuta takardar ƙorafi dangane da wawaso da suka ce an daka wa ma'aikatar lafiya a jihar Kano, lamarin da suka ce shine ummul aba'isin taɓarɓarewar harkokin lafiya a Kano. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ci gaba da amfani da manjagararsa wajen sosa wasu muhimman ƙusoshin gwamnatin Buhari da ake zargin sun yi walawala zamanin daludayin su ke kan dawo. Baraguzar rusasshen ginin daula da na masallacin Idi sun rabta da wasu matasa 'yan jari bola da ke aikin haƙar rodi. Har ma ana zargin mutum guda ya riga mu gidan gaskiya. Wani lauya ya gamu da fushin alkali bayan da ya rufe ido ya aike da shi zuwa gidan ɗan Kande. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa.